Labaran ƙasa da na ƙetare.
Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Akpabio ya musanta zargin da ake masa na sauya dokokin haraji na Najeriya. Sanata Kwankwaso ya kalubalanci daga hannun Abba da Ganduje, inda ya bayyana matakin a matsayin faɗuwa zaɓe mai zuwa. Shi ko gwamna Abban ya yi sabbin naɗe-naɗe a mukaman gwamnati. A ƙetare kuwa, an ɗaure mai ɗakin tsohon shugaban ƙasar Koriya ta Kudu saboda samun ta da laifin cin hanci. Ta mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da almuru, da fatan an yi ne cikin ƙoshin lafiya. Cikin labaran ƙasa da ƙetare na wannan rana ta Laraba da ke zama 9 ga watan Sha'aban shekara 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 28 ga watan Janairu 2026 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya amince da sabbin naɗe-naɗe da kuma ɗaga likafar wasu daga cikin kunshin jami'ai a gwamnatinsa. Ta cikin wata sanarwa da aka fitar a yau ɗannan ta hannun mai magana da yawunsa Sunusi Bature Dawakin Tofa, a naɗa Honorable Abdulkadir Balaraba kan Karofi Alhajiji a matsayin mai taimakawa gwamnan akan al'amuran jin kai, yayin da Hajiya Aisha Tambarawa ta zama hadima ta gwamnan a ɓangaren yada manufofin gwamnati, inda Injiniya Muktar Yusuf ya zama manajan darakta na hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano, wato Reka. Sauran sun haɗar da Zakari Usman Balan a matsayin mataimakin manajan darakta na ma'aikatar ruwa, sai Dr. Muktar Bello Mai Sudan a matsayin babban sakatare na hukumar ba da tallafin karatu. A hannu guda kuwa, Abba Kan Karofi ya zama manajan darakta na hukumar gyaran tituna ta jihar Kano, wato Karma, inda Honorable Musayyib Kawu Ungogo ya zama manajan darakta na gidan ajiyar namun daji da aka fi sani da gidan zu. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya buƙaci waɗanda aka naɗa makaman akan su aiki cikin ƙwarin gwiwa da kuma jajircewa ga al'ummar jihar Kano. To wannan na zuwa ne a daidai lokacin da tsohon gwamnan jihar ta Kano kuma jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya bayyana cewar daga hannun gwamna Abba da Ganduje yayi yar manuniya ce ta faɗuwa zaɓe, yayin da siyasar jihar Kano ke ƙara ɗumama. Kwankwaso ya bayyana hakan ne yayin wata tattaunawa da sashen Hausa na BBC, inda ya bayyana matakin da gwamna Abba ya ɗauka na barin jam'iyyar NNPP a matsayin rashin adalci ga 'yan ɗariƙar Kwankwasiya. A cewar jagoran dai, muddin Ganduje yana da ƙarfin iko a jihar Kano, mai yana shi daga hannun Abba Kabir Yusuf din a zaɓen 2019 da kuma zaɓen shekarar 2023. Kwankwaso ya yi zargin cewar wannan lokaci ne da za a riƙa rabon filaye da kuɗaɗe ga matasa, kamar yadda ya yi ƙarin bayani a lokacin zantawar.
Yanzu na tabbatar miki cewa in suka shiga can, banda rabon fulotai ba yara, banda rabon kuɗaɗe, banda rabon kaza, haka za a zo a yi domin abin da su wa'annan suke so kenan. Idan mutum yana haske ya koma duhu ya ce shi haske ne, ai ba sa haɗuwa. Aƙidan mu daban take, tsarin mu daban yake, kuma shi ya sa mutane wasu suke son mu, wasu ba sa son mu. Na ga nuna min a takarda Gandujan shi ya ɗaga hannu. Wannan ɗaga hannun nasu da mu a gurinmu ya faɗi zaɓe, domin da Ganduje yana da hannun ɗagawa da 2019 ya ɗaga hannunsa, da ya ɗaga 2020.
A nan kuwa, tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran Kwankwasiya, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya yi kirarin cewa ko da gwamna Abba Kabir Yusuf bai dawo tafiyar Kwankwasiya ba, damar ficewa daga tsarin tun da farko a nan gaba. Kwankwaso ya bayyana hakan ne a wata zantawa da sashen Hausa na BBC, inda ya bayyana cewa dole ne biyayya ga Kwankwasiya ta kasance cikakkiya kuma ta gaskiya. Ya jaddada cewa duk wanda ya bar Kwankwasiya, ko da har yanzu yana sanya jar hula, to za a kira shi da ɗan gandujiya. A cewarsa dai, wanda ya shiga Kwankwasiya ba tare da cikakkiyar aƙida ba, ko da ya shafe shekaru 40 a cikinta, dole ne ya bar tsarin a nan gaba.
Yanzu na tabbatar miki cewa in suka shiga can, banda rabon fulotai baya, in za ka je kai Kwankwasiya, waye ce ka fitar ga Kwankwasiya? Ka tsaya kai Kwankwasiya ma a inda take. Saboda haka duk wanda ya tafi, ko ka sa jar hula ko ka tafi kaza, ka zama dan gandujiya, ka narke. Haka za mu ganka, haka duk jama'a za su ganka. Amma dai dan Allah ya ba da yawan rai aka yi nisa.
In ma bai dawo ba zai da na sani. Ba mu taɓa tunani ba irin wannan cin amana, mu taɓa zartanta ba. Ko da wani zai tunanin daga Abuja ko daga wani guri zai ce zai karɓa. Kano dai in Allah ya yarda mu tana nan a wajenmu. Najeriya ma in Allah da muna nan muna aikin da ya kamata mu samu wata mafita wacce za mu saita ta, mu zo mu haɗu a kawo gyara a Najeriya.
Ranar kuwa tsohon mataimakin gwamnan jihar Ondo kuma ɗan takarar gwamna a zaɓen watan Nuwambar shekarar 2024 Abola Ajayi ya koma jam'iyyar APC. Ajayi ya bayyana komawar tasa ne jam'iyyar mai mulki a hukumance a wata sanarwa da aka fitar a mahaifarsa ta karamar hukumar Ise a dake can Odo. Ajayin dai, wanda tsohon ɗan majalisar wakilai ne, ya bar jam'iyyar ne a watan Yuni na shekarar 2020 inda ya koma PDP, inda ya yi mulki tare da bambancin jam'iyya tsakaninsa da tsohon gwamna Olurotimi Akeredolu, inda ya yi mataimaki, wato inda ya masa mataimaki. Ya bayyana dawowar tasa da cewar gidansa na asali ya dawo a siyasance, inda zai samu damar shiga al'amura da suka shafi gwamnati domin taimakawa wajen tafiyar da al'amura yadda ya kamata. Haka zalika dai ya bayyana ci dawowar tasa da cewar gidansa na asali ne inda zai samu dama ba kamar yadda aka saba a baya ba. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sanar da ayyar rajistar masu kaɗa ƙuri'a a mazaɓu guda 11 na ƙaramar hukumar Sumaila da ke nan jihar Kano daga ranar 2 ga watan Fabrairu mai kamawa. Hakan zai ba wa 'yan ƙasa waɗanda suka cancanta damar yin sabuwar rajista tare da masu sabunta tasu ƙuri'ar waɗanda da kuma waɗanda tasu ta lalace. Jami'in hukumar dai EO Abbas a wato Maɗatai shine ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa a yau ɗin nan Laraba, inda ya buƙaci mazauna yankin da su himmatu wajen yin rijistar, yayin da jami'in hukumar 'yan sanda na yankin CSP Usman A Dawaki ya tabbatar da samar da cikakken tsaro yayin da za a gudanar da gangamin rijistar katin zaɓen. Majalisar Dattawa ta dakatar da tattaunawa akan rahoton dokar zaɓe ta shekarar 2022 tare da yi mata gyara a wannan shekarar da muke ciki kafin ɗaukar mataki na ƙarshe. Matakin dai hakan ya biyo bayan tattaunawa da kwamitin al'amuran zaɓe na majalisar yi a lokacin zaman majalisar, wanda kuma shugaban kwamitin Sanata Simon Lalong, wato Simon Lalong, baya nan. Yan majalisar dai sun amince ne a jingine tattaunawa akan rahoton domin ba da dama da kuma lokaci wajen nazari akan kudirin, inda ake sa ran dawowa akan al'amarin ranar Alhamis. An da ya ɗauki matakin ne domin tattaunawa cikin sirri tare da gabatar da waɗansu sauye-sauye. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya musanta ikirarin cewar an sauya sabbin dokokin haraji da aka fara aiwatarwa a baya-bayan nan a Majalisar Dokoki ta ƙasa. Akpabio ya bayyana hakan ne yayin zaman majalisar a yau ɗin nan Laraba, inda yake mai da martani akan korafe-korafen dan majalisar wakilai Abdul Samad Dasuki, wanda ya gabatar dangane da abin da ya kira bambanci tsakanin dokoki da 'yan majalisar suka amince da su da kuma dokokin da ke yawo a bainar jama'a. Shugaban Majalisar Dattawar ya jaddada cewar da kwafin dokar harajin da aka wallafa a mujallar gwamnati su ne kaɗai waɗanda suka sani kuma suka gani suna yawo a tsakanin al'umma. Ya ƙara da cewar an amince da dokoki guda huɗu ne da suka shafi haraji, kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya rattaba hannu a kansu tare da tabbatar da su a hannun magatakardar Majalisar Dokoki ta ƙasa. Akpabio ya bayyana cewar dai magatakardar Majalisar Dattawa ta ƙasa ne kaɗai yake da ikon raba sahihan kofin dokokin ga 'yan majalisar, inda ya gargaɗin cewar to kada a yi amfani da waɗansu takardu da ba suka kasance ba a hukumance ba. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya bayyana cewa ƙasarsa za ta taimaka wa Najeriya a yaƙin da take da ta'addanci tare da ƙara haɗin gwiwa a fannoni daban-daban kamar horar da sojoji da musayar bayanan sirri a tsakanin ƙasashen guda biyu. Shugaba Erdogan da ya faɗi hakan ne yayin da yake ganawa da shugaban ƙasa Bola Tinubu a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da aka gudanar a birnin Ankara yayin ziyarar aiki da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya kai ƙasar ta Turkiyya.
Turkiyya. Shugabannin guda biyu sun sake jaddada ƙudurinsu na faɗaɗa alaƙar diflomasiya da kuma tattalin arziki tsakanin ƙasashen guda biyu, tare da amincewa da aiki tare domin haɓaka harkokin cinikayya wadda darajarta ta kai dala biliyan 5 a tsakaninsu. Shugaba Erdogan ɗin ya bayyana cewa zai ƙara inganta alaƙa da ke tsakaninsu da Najeriya a fannin tsaro da makamashi da ilimi da kuma zuba jari. Gwamnatin tarayya ta bayyana shirinta na tura tsofaffin sojoji da mun taimakawa wajen tsare yankunan da ba su da ƙarfin jami'an tsaro a wani kuduri na ƙarfafa tsaro da bunƙasa harkokin tattalin arziki a yankunan da rikice-rikice ya shafa. An sanar da wannan shiri ne yayin kaddamar da wani kwamiti na mutane guda 18 da majalisar tsaro ta ƙasa ta yi, wanda Janar Christopher Musa mai ritaya ya jagoranta a ranar Talata. Christopher Musa ya bayyana cewa shirin zai tallafa wa ayyukan sojoji da ake ci gaba da gudanarwa ta hanyar amfani da gogewar tsofaffin sojojin wajen tsaron al'umma a mataki na ƙasa. Rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta kama wani mutum mai shekara 38 mai suna Mustapha Muhammad bisa zarginsa da mallakar abubuwan fashewa ba bisa ka'ida ba. An kama wanda ake zargin ne dai ta hannun kwamitin karta kwana mai yaƙi da ayyukan haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba, sakamakon samun waɗansu sahihan bayanan sirri da aka yi. 'Yan sanda sun bayyana cewa an tare Muhammad ne a lokacin da yake tuka wata mota ƙira Toyota Corolla, inda bincike ya kai ga gano waɗansu abubuwan fashewa har guda 954 da aka ɓoye a cikin waɗansu jakankuna a motar. A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sanda a jihar ta Zamfara Yazid Abubakar ya fitar a yau Laraba, ya bayyana cewa wanda ake zargin yana tsare yayin da aka mika kayayyakin da aka kama aka miƙa su zuwa ga sashen binciken abubuwa masu fashewa na rundunar 'yan sanda domin faɗaɗa bincike. To a nan ma da rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa ce ta bayyana cewa ta kama wani mutum da ake zargi da hannu a kisan wani mutum a karamar hukumar Gombi da ke jihar. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar Suleiman Nguroje ya fitar a yau ɗannan Laraba, ya ce wanda ake zargin ya kasance kanin mamacin ne, kuma an kama shi ne bayan samun sahihan bayanan sirri. An bayyana samun sunan wanda ake zargin da Abubakar Sadiq mai shekara 40, mazaunin ƙauyen Boga da ke karamar hukumar Gombe. Sanarwar ta bayyana cewa an kama shi ne a bisa zargin kashe dan uwansa Alhaji Sadiq Boga, al'amarin da ya faru ranar 20 ga watan Janairun shekarar 2026. Rundunar 'yan sanda ta bayyana cewa yayin da binciken wanda ake zargin ya amsa aikata laifinsa tare da waɗansu mutane guda biyar. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa za a gurfanar da su a gaban shari'a da zarar an kammala binciken. Hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantun gaba da sakandare ta ƙasa JAMB ta musanta rahotanni da ake yadawa cewa ɗalibai da ke karatu a jami'o'in ƙasar nan ba za su iya yin rijista ba don rubuta jaraba UTME ta shekarar 2026 da kuma katin nan na wato DE da ya kamata a ce an cike. A cikin wata sanarwa da kakakin hukumar Dr. Fabian Benjamin ya fitar a Abuja yau ɗin Laraba, ya ce rahotannin da waɗansu ke yaɗawa na neman jan hankalin kafafen sada zumunta ne, wanda ya bayyana cewa ba su ne suka fitar da shi ba. Ya bayyana cewar dai ɗalibai da ke karatu a manyan makarantu an ba su damar yin rijistar jarabawa ta UTME, amma dole ne su bayyana matsayinsu yayin yin rijistar. Ya kuma ƙara da cewar rashin yin hakan laifi ne a ƙarƙashin doka da ke kula da shigar da ɗalibai manyan makarantu. Kamfanin lantarki na ƙasa TCN ya bayyana cewa jihar Kano ce ke kan gaba ɓangaren jihohin da ke lalata kayayyakin wutar lantarki a Najeriya, inda aka samu kusan kaso 70 na lalata kayayyaki a shekarar 2025 da ta gabata. Mataimakin babban manaja a sashen wutar lantarki na kamfanin na TCN a shiyar Kano, Injiniya Ibrahim Aliyu, ya bayyana cewa yawaitar lalata kayayyakin ya hana kammala gyare-gyare da dama a tashoshin wutar lantarki tare da katse wutar lantarki a sassa daban-daban a jihar Kano. Ya bayyana cewa dai kuɗaɗen da aka ware domin sababbin ayyuka na wutar lantarki din ana yawan karkatar da su ne wajen gyaran tura wato turaku na wutar lantarki da aka lalata. Yana mai bayyana cewa gina turki guda ɗaya kawai yana iya cin kuɗi da ya kai naira miliyan 20 har zuwa naira miliyan 40, kamar yadda ya yi ƙarin bayani. Ya ce sakamakon shigo da kayayyakin da ake daga ƙasashen duniya irin su Indiya da kuma ƙasar Sin.
Yanzu kan irga yar kokura guda 10, guda 9 za gansa da karfin mu a bayan su. Wannan bayan body din nasu da ake record din da ba mu a ciki, amma yanzu mu ne muke topping, dan yanzu mun fi Port ma. Bannan daga January shekarar da ta wuce zuwa yanzu mun samu wannan bannan ya kai 70. Muna da tasha a Dambatta, mutane sun ki bari, satan kayan suke, aikin ya ƙi tafi. Sace to wannan ma suna satan shi, to kuma zo a yi wancan bashi ne za a ci a yi, ba kyauta ba ne. One tower yana kai wajen miliyan 20, 40, saboda karafunan sai ka siyo su ko a China ko a India. Maimakon yanzu kuɗin da TCN ta samu ta ja wuta, mu kaddara mu ce daga Kumbotso za a kai wuta Dawanau, to wannan kuɗin da za a kai na Dawanau, ka zo ka ɓannata wannan, so aka kuɗin za a ɗauka a gyara wannan. To kaga ko ka ce haka, to shi wutan ba za ta tafi Dawanau ba kenan.
A wata zantawa da wakilin Victor Christopher, Injiniya Aliyu ya yi kira ga al'umma da hukumomin tsaro, ciki har da rundunar Civil Defense, da su taimaka wajen kare kayayyakin wutar lantarki domin daƙile yawaitar lalatawa.
Yanzu kan irga yar kokura guda 10, guda 9 za gansa da karfin mu a bayan su. Wannan bayan body din nasu da ake zuba ka lura da kyau ka gani, karafunan mu ne da shi ake ƙarfafa musu shi bayan. Kuma ba wanda suke da karafunan nan sai mu, sai yan communication. Yau da zan sato in kawo ba a siya ba, gobe zan kawo ba. Don Allah, don Allah, masu balle mana karfofin turakunan mu, muna roƙon su da Allah su bari. Muna roƙo ga al'umma da security agents, don Allah su sa mana ido, ba don mu ba, don ƙasar tamu ta ci gaba. Wa'annan mutanen an san su, an san inda suke, da masu walda ɗin da suke yin amfani da shi. Dole sai hukuma ta taimaka, mu ba za mu iya ba.
To, a gaida Injiniya Aliyu daga kamfanin lantarki na ƙasa TCN. A nan kuwa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da shirin tallafi na sauyin yanayi ga 'yan gudun hijira. Shirin dai za a gudanar da shi ne na tsawon shekara 10 da ya kai darajar dala miliyan 250 domin ƙarfafa, domin farfadowa da hanyoyin dogaro da kai da kuma tallafawa 'yan Najeriya da sauyin yanayi ya tilasta musu barin mahallansu. Shugaban ƙasar ya sanar da ƙaddamar da shirin ne a wani taro na musamman akan 'yan gudun hijira da waɗansu mutane ke yi wanda sauyin yanayi yake shafar su, wanda aka gudanar a ƙarƙashin shugabancin, wato ƙarƙashin shugabancin Najeriya da kuma Rabat Process. Wata sanarwa daga ofishin sakataren gwamnatin tarayya, Sanata George Akume, ya bayyana cewar shirin mai ɗaukar hankali akan noma yayin da ake samun sauyin yanayi, makamashi da samar da ayyukan yi na zamani, kuma haɓaka jagoranci ga mata da matasa. Sanata Akume ya ƙara da cewar shirin na nuna sauyi daga matakan gaggawa zuwa hanyoyin warware matsaloli na dogaro lokacin da suka sanya mutane a gaba domin samar da juriya da kuma kare martabar ɗan adam. Hukumar kula da tsarin wutar lantarki ta ƙasa NISO ta bayyana cewa faduwar layin.